Na'am. Wa mithluhu fil ayati al-ukhra.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم.
Yana da irinsa abin da ya zo a cikin ɗaya ayar inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa, wallahi Ubangiji ya yi baiwa a bisa muminai yayin da ya aiko manzo daga kawunansu zuwa gare su, wanda shine shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
وفي الآية
Da haka a nan Ubangiji ya iznaci ma shi aiken na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wato baiwa ce da Ubangiji ya muminai wadda babu wata baiwa da ya mana kamar baiwar da ya mana da aiko mana ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
وفي الآية الأخرى:
Haka na ya zo a cikin ɗaya ayar,
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم.
Ubangiji tabaraka ta'ala shine wanda ya aiko a cikin al'umma wacce take bata iya karatu ba, bata iya rubutu ba, ya aiko manzo daga cikinsu, balarabe irinsu. Wanda a nan akwai bayanai masu faɗi wanda shehun yayi akan fil ummiyina. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin kabirin ne ko mubini. To a nan Ubangiji ya ce ya aiko makin Allah sallallahu alaihi sallama daga al'umma wacce take bata iya karatu ba, bata iya rubutu ba. Kuma a wata ayar Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa, fa aminu billahi, ko kuma kafinta a cikin suratul Araf ne, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu indahum maktuban ko indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar. Sannan kuma a aya ta gaba Ubangiji tabaraka ta'ala ya sake faɗa, fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa bi kalimati wattabi'u la'allakum tahtaduna. To gashi har a waje biyu a ita wannan aya da muka jawo a yanzu a cikin kitabun Shifa yana cewa huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, ya aiko manzo daga al'umma wacce bata san karatu ba, bata san rubutu ba. Sannan kuma a wannan ayoyi guda biyu na suratul Arafi, aya ta 157 da 158, Ubangiji yana cewa su ne waɗanda suke bin annabi ummi ko annabi rasuli ummi, wanda suka same shi abin rubutawa da wannan sifa cewa nabi ne, rasuli ne, ummi ne. A Attaura haka Allah rubuta, a Injila haka Allah rubuta, kuma gashi Alƙur'ani ma Allah ya sake rubutawa. To kuma gashi mu kamar da shehun shehunai, Shehu Abul Walid Baji, shehun Alƙali Iyad, ya tafi zuwa ga cewa Sayyidina Rasulullahi ya iya karatu, ya iya rubutu. Kuma mun jinjina masa akan wannan, muna kuma tare da shi ba 100 bisa 100 ba, 1000 bisa 1000 akan haka. Amma kuma gashi Ubangiji ya ce ya aiko shi daga al'umma wadda Bata san karatu ba, bata san rubutu ba. To ita dai wannan aya wacce Allah yake cewa wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatiha zuwa ƙarshe, wannan fil ummiyina babu talazumi kasancewar ma'aikin Allah, Allah ya aiko shi a cikin al'ummar da take bata san karatu ba, bata san rubutu ba, ya zama shi ma akan kansa bai san karatun ba, bai san rubutu. Abinda aya take nunawa, shi ma dai daga cikinsu aka fito da shi, amma fito da shi daga cikinsu bai lazumta cewa sai ya zama irin yadda suke ba. To da aka fito da shi daga cikin ummiyai, ai ummiyan nan ma ai bautar gumaka suke. Ya taɓa bauta gunki shi? Da aka babu lazumci dan an fito da shi daga cikinsu kuma ya zama irin yadda suke, shi ma haka yake. Abu na farko ke. Game da kuma waɗannan ayoyi guda biyu waɗanda Allah ya saki lafazin ummiyanci kai tsaye ga sayyidina Rasulullahi, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, da kuma fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi. To wannan ummiyu da Allah ya saka ga sayyidina Rasulullahi za ta iya ɗaukar fuska biyu. Fuska ta farko za ta iya ɗaukar cewa wato shi sayyidina Rasulullahi ba an kira shi da ummiyu ba dan yana da sifar ummiyancin akan kansa ba. An kira shi da ummiyu saboda waccan aya da Allah yake cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasula, ya aiko manzo daga cikin al'umma wacce take ummiya. To saboda an fito da shi daga cikin ummiyawa, dan haka Allah ya kira shi shi ma da ummi, saboda ukhrija min ummatin ummiyatin la li kaunihi fi nafsihi ummiya, sai zama nisba ce ba sifa bace. A ba majazi ba, yana nan akan zahirinsa, amma ummiyancin ba akan kansa yake ba. Ummiyanci ne na al'ummar da ya fito daga cikinta, wacce aka ce fil ummiyina rasulan minhum. To ai an ce minhum, to wannan minhum din ita ce ta gada masa aka kira shi da annabi'ul ummi, ba saboda shi akan kansa yana ummi ba, a saboda shi min ummatin ummiyatin, saboda haka aka kira shi shi ma ummi. Irin yanda ake kiransa Ƙurashi saboda ya fito daga Ƙuraishawa, ake kiransa al'arabiyu saboda ya fito daga Laraba. To kamar haka ake kiransa ummiyu saboda ya fito daga ummawa. Muna tafi. Amin. To wannan fuska guda ke. Ɗaya fuskar cewa a'a, kai tsaye shi ɗin shugaban sallallahu alaihi wa sallam a waɗannan ayoyi guda biyu inda Allah ya kira shi da ummiyu, shi ɗin ake nufi, shi ma ɗin ummiyu ne. To amma in ka kira shi da wannan, ka ɗauka shi ne abin nufi da ummiyu ɗin, ba al'ummar da ya fito daga ciki ta sa aka kira shi da ummiyu, a saboda shi akan kansa ummiyun ne. To amma dole sai an yi tafsiri guda. Ummiyancin sayyidina Rasulullahi ummiyanci ne wanda yake wato ba mutlaqi ba. Ummiyanci ne irin wanda Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa da nassin Alqur'ani, inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika. Ya Rasulullahi, kafin mu saukar maka da Alqur'ani, ma kunta tatlu min kitabi, ba kasance kana karanta wani littafi ba, ba ka karatun komai kafin saukar Alqur'ani. Wala takhutuhu bi yaminika, baka kuma kasance kana rubuta wani abu ba gabanin saukar Alqur'ani.
Da haka kenan kaga a nan Alƙur'ani ya ƙaidance rashin karatun ma'aikin Allah da rashin rubutun ma'aikin Allah da gabanin saukar Alƙur'ani. To mafhumul mukhalafati kuma zai tabbatar mana da cewa ashe tunda Allah ya ƙaidance rashin karatun nasa da rashin rubutun nasa da cewa kafin sauka Alƙur'ani ne, to ashe bayan sauka Alƙur'ani ashe kuma ya karanta kuma ya rubuta. Don me amfanin in har kafin sauka Alƙur'ani da bayan sauka Alƙur'ani baya karatun baya rubutun, to me hikimar Allah ya ce kafin mu saukan maka da Alƙur'ani baka karatu baka rubutu? Inda ana nufin hatta bayan sauka Alƙur'anin ma baya karatun baya rubutun, to me hikimar Allah ya ce min qabli? Me ma'ana min qabli ke? Dole tana da ma'ana. Ma'anarta kuma shine gabanin sauka Alƙur'ani. Tunda ku Allah ya tabbatar cewa kafin sauka Alƙur'ani ne baya karatun baya rubutun, to ko ya tabbatar cewa ashe bayan sauka Alƙur'ani yana karatu yana rubutu. Kamar da ya faɗa a ayar, wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala iman. Haka na kamar haka ne muka yi wahayin mu zuwa gare ka, muka turo maka ran tsarki da gare mu wanda shine mala'ika Jibril, da umarninmu ya saukar maka da wahayin mu, wanda gabanin mu turo shi gare ka baka san rubutu ba. In ka ga dama ka fassara shi haka, baka san rubutu ba, kuma sai ya zama a bisa mafhumul mulazamati baka kuma san karatu ba, saboda wanda ya san rubutu ya san karatu, wanda ya san karatu ya san rubutu. To da haka in an ce bai san rubutu ba kafin ai wahayi zuwa gare shi, bai san rubutu ba, to bai san karatu ba kafin a fara wahayi gare shi. Sannan kuma wala limana, kafin a fara wahayin gare ka, wannan imanin sai an yi a hankali wajen fassara shi. Ba asalin imani Allah yake nufi cewa kafin a fara wahayi gare shi manzo Allah bai san imani ba. Ba imani a bisa itlaqin imani ake nufin sayyidina Rasulullahi bai san shi ba. Abin da ake nufi a nan, ana nufin irin taraqqiyatu da tajalliyatu na imani. To kafin a yi ma wahayi ba a yi ma taraqqiyatu da tajalliyatu na imani, an yi promotion ɗin imaninka ya gurgusa daga irin imanin da da shi aka haifo ka ba. Wannan yana nan a cikin hadisi, innahu la yughanu alayya wa astaghfirullah fil yawmi mi'ata marratin ko 70 marratan ko sauran lafuzan da hadisin ya zo da su. Wannan shine imanin da Allah yake nufi sai na Rasulullahi kafin wahayi bai san shi ba. Wato ba a yi promotion da shi, an ciccire shi, an daɗe shi a cikin imanin, an ƙare shi da ƙare-ƙaren da aka ƙare shi da shi na sane-sanen imani da sanin Ubangiji tabaraka ta'ala. Amma inda aka yi wahayi gare shi, to kuma sai aka ɓarke masa imanin, sai zama a kullum a cikin taraki yake, a kullum cicciɓa shi ake zuwa ga matsayin da in ya kalli matsayinsa na baya sai ya nemi gafarar Allah, sai ga ashe a da bai san shi ba. A yau in aka daɗa cicciɓa shi, aka shalalle ku da shi, aka kai shi inda aka kai shi a sabuwar martabar da aka kai shi ta imani, sai ga ashe a baya ba a yi komai ba, sai nemi gafarar Allah. Sai ga ashe wa ma qadarullah haqqa qadrihi, sai roƙi gafarar Allah. To wannan shine abin da Allah yake nufi da walal imana.
Kar ka kuskura ka ce baka san meye imani ba, ka sake shi a bisa itlaƙinsa. Baka san irin daɗe-daɗen imani da muka daɗe ka da su bayan saukar wahayi. Eh, daɗe-daɗen imani. Baka san daɗe-daɗen imani da muka daɗe ka da su ba bayan saukar wahayi gare ka. Ai ba shi ba, dan in ka kore imani gaba ɗaya gabaran haƙƙinsa, mai ka tabbatar kenan? Akasin ka tabbatar. To ai kafirci Allah bai taɓa aiko annabi kafiri. Duk annabin da Allah aiko shi, annabawa ba su taɓa yin kafirci gabanin aiko su ba. To yaya shugaban annabawa? Saboda babu wani annabin da mutanensa duk irin ja'in ja da suka yi da shi da irin hujjatai da suka yi da shi, ba a taɓa jin ran da wasu wani annabi mutanensa suka yi masa kula da cewa to ai kai ma da kafirin ne ba. Da ko ya taɓa ɗanawa, da sun samu babbar guduma da za su yi masa rutsi da ita. Yanzu kuma ka zama haka, ai kai ma da ɗin tare da kai muke kaza muke kaza. To ba taɓa jin wani annabi da mutanen suka yi masa wannan ƙalubale. Amin, amin, amin. Da aka mu komo batun rubutu. A nan Shehu Hafaji ya kawo bayanin Alhafiz Ibn Hajarin Al-Asqalani, inda a takaicen bayaninsa yake cewa da rubutu da waƙa a haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama haramun ne. Allah ya haramta masa rubutu, ya haramta masa waƙa. To akwai duba-duba a cikin wannan bayanai na wannan babban bajimi masanin sunnar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Abu na farko dai, a sa waƙa da rubutu a layi guda an yi kwaɗo. A haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama hukuncin waƙa daban, hukuncin rubutu daban. Waƙa wannan babu wata tambaba, yanda ya faɗa haramun ce ga manzon Allah, saboda haka Allah ya faɗa da nasin ayat alqur'ani: wa ma 'allamnahu ash-shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Ba mu sanar da manzon Allah waƙa ba, kuma yin waƙa bai kamaci ma'aikin Allah, wato bai halatta gare shi. Da haka nasin alqur'ani ya haramta waƙa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har wa yau ƙarin dajiya akan ita wannan ɗin, kasancewar shi sayyidina Rasulullahi an haramta waƙa gare shi, to wannan hususiya ce ta ma'aikin Allah. Daga wannan bai haramta wa al'ummarsa waƙa ba, kuma bai ya kushi wani daga cikin al'ummarsa da wanda Allah ya masa baiwar iya waƙa ba. Cewa manzon Allah baya waƙa ko bai iya waƙa ba ko haramun ne ya waƙa, ba zai ya kushi wanda aka ba shi baiwar yin waƙar da komai ba, saboda hususiya ce ga sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yanzu gajeren misali da zan bayar, yanzu sadaka, yanzu a haƙƙin bakin Allah mai hukuncinta? Haram. Amma yanzu mu sauran al'ummarsa wata illa ce gare mu in mun karɓi sadaka? To ga wani maro koke, Allah ya kawo ta. Amin. Eh, aka faɗi. Eh, wannan kuma ai makarantar Shama'ilin Rasulu ce. Masu zuwa su suka rabota da wannan bayanan da ba za mu maimaita su ba. Amin, amin. To wannan kenan game da waƙa. Don haka in an haramta waƙa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kuma a ce an haramta rubutu ga manzon Allah, to wannan sai mu ce alkamalu lillah. Wannan tuntuɓar alƙalami ne.
Ba za ka taɓa samu ba, wala a littafin Allah, wala a sunnar manzan Allah, inda aka haramta rubutu ga manzan Allah. Babu, babu inda Allah ya haramta rubutu ga manzan Allah. Saboda faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya, babu haramcin rubutu ga manzan Allah. A kore rubutu, in ma mun ɗauka haka, mun ɗauka al'ummiya a nan tana kore iya karatu ne da rubutu a haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, to babu talazumi tsakanin a kore masa cewa bai iya karatu da rubutu ba da kuma a ce don haka da karatun da rubutun sun haramta gare shi. Akwai bambanci tsakanin nafi da nahayi. Nahayi daban, nafi daban. A kore abu gabarin ma'aikin Allah ce bai sifantu da shi ba, daban yake da a ce yin wannan abin haramun ne a haƙƙin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kuma ba sai mun tafi da nisa ba, ashe inda rubutu a haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da rubutu haramun ne, saboda Allah ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabi al-ummiya, ko saboda hadisi manzon Allah yana cewa inna ma nahnu ummatun ummiyatun la naktubu wa la nahsubu, a ce dan haka rubutu a haƙƙin manzon Allah haramun ne, to ashe da karatu ma ya haramta a haƙƙin manzon Allah. In kuma karatu ya haramta a haƙƙin manzon Allah, to ai karatun iri biyu ne. In ka karanta daga abin da yake a rubuce, kayi karatu. In ka karanta ma daga cikin ƙwaƙwalwarka ba daga abin da aka rubuta ba, shi ma kayi karatu. Duk karatu sunansu, sawa'un a rubuce abin da kake karantawa yake ko a ƙirjinka abin da kake karantawa yake, in dai ka karanta, ka karanta ko. To ashe da tilawa alƙur'ani ta haramta ga manzon Allah, ashe da ba a samu alƙur'ani ba, saboda da bai karatun alƙur'ani ba manzon Allah. Daga alkamalu lillahi. Wannan ke daga ayi da'awar a ce in muka ce ba kuma muka ce ba, wanda suka isa su ce ɗin so suka ce, mu ko muke faɗa saboda sun faɗa ɗin, kuma sun ba mu hujja gamsasshiya akan abin da suka faɗa ɗin. Ba soyayya ce kurin ta kwashe su suka yi gaban kansu, suka yi shaci faɗin, suka faɗi abin da suka faɗa, a bisa hujja tabbatacciya, ingantacciya daga zahirin Alƙur'ani da kuma zahiri, ba ma zahiri ba, ita sunnar manzon Allah ma bayan zahirin ta zo da nassi ƙarara akan cewa manzon Allah ya yi rubutu. Sunnar manzon Allah ta zo da nassi ƙarara akan cewa ma'aikin Allah ya yi karatu. Amma a yaushe? Bayan wahayi, kamar da aya ta faɗa. Dama aya cewa ta yi bai taɓa karatu ba, bai taɓa rubutu ba kafin a saukar masa da wahayi. To kuma sunna ta zo mana da cewa a bayan wahayin ya yi karatu, ya yi rubutu. Me matsala a cikin nan? Me hujjar wanda zai ce in mun ce manzon Allah ya iya karatu, ya iya rubutu, ya ce mun karyata Alƙur'ani ko ya ce mun karyata sunnar manzon Allah? A ina aka karyata? Me aka karyata? Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya, wannan muka karyata? Ta ina muka karyata ta? Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, ta nan muka ƙaryata? Ita muka ƙaryata? Dan in ma itan ce, gashi ma abinda ma aka biyanta da shi din kenan, kamar da ka ja ya tulu alaihim ayati, ya tulu wato ay ya qara'u, ya tulu ya qara'u alaihim ayati, yana karanta musu ayoyin da Allah ya saukar gare shi har zuwa ƙarshe. Daka ba za ka samu wata aya in an ce manzan Allah ya iya karatu, ya iya rubutu bayan saukar wahayi gare shi, ba wata aya da aka kare ta.
Ba wata aya da aka saba mata, ba wani hadisi da aka saba masa, illa ma an dace da doron zahirin Alƙur'ani da kuma zahiri da nassin sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Dan gashi nan kamar da na jawo muku, ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika. Allah ya kaidance rashin rubutun da rashin karatun nasa da zahirin Alƙur'ani cewa kafin a saukan masa da wahayi, kafin saukar Alƙur'ani ne gare shi. Haka ashe in muka ce bayan saukar Alƙur'ani manzon Allah ya iya karatu, ya iya rubutu, mu ne ma muka dace da doron zahirin Alƙur'ani, muka kuma dace da gundarin nassin sunnar Manzon Allah. A'a, baje cewa haram.
Kuma dai wacce takan fara
To wani ai kayi ribas da ni, kayi min kwan gaba kwan baya. Da kamata a san da ne wannan ɗin ka yi tambaya, amma yanzu ka rikita bayanin nan, mun fita daga wancan, yanzu ka sake mai. Wai batun wai an ce waƙa haramun ce a haƙƙin ma'aikin Allah, to yaya hukuncin baitukan da aka ji su daga bakin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam? Akwai ba'alin baituka da aka ji daga bakin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To in an ji su a bakinsa shine yayi su? Ai na wasu ne ya hakaita. Ba cewa aka yi an hana shi ko ta waye waƙa ya karanta ta ba, ko a ji ta a bakinsa ba. A shi aka ce an haramta masa, haramun ne ya yi waƙa. Wannan bai hana in yana wani bayani ya ga wata waƙa da azancinta ta ya isa, ya kuma dace da irin bayanin da yake, ya istishhadi da wannan waƙa. Kamar inda yake faɗa ke cewa mafi gaskiyar abin da wani mutumin jahiliya ya taɓa faɗa shine faɗin wannan bajahili da yake cewa ala kullu shay'in ma khala Allah batil. Ka ji tsagwaron sufanci. Ka ji ba? Ala kullu shay'in ma khala Allah batil. Shi wannan shine mafi gaskiyar abin da wani bajahili ya faɗa. Kullu shay'in ma khala Allah batil. Abin da su baye suka faɗa ake kafirta su. Manzo Allah ya ce shine mafi gaskiyar gaskiya. Me Shehu Nabulsi ya faɗa? Ai bai faɗa saɓanin wannan ba. Ai da yake cewa in takun billahi qa'im lan takun bal an takun anta zinul ghaibi min asma'i wa shamsu, iyakar abin da ya faɗa kenan. Fassararsa kenan, ala kullu shay'in ma khala Allah batil. Iyakar ta kenan. Amin. Amin. To gashi ma'aikin Allah ya buga sitamfi akai, ya ce gaskiya ne. A'a, dan Allah ku bani, ban kai gacin bayanin da na ɗauko ba. Bayani nake akan hukuncin rubutu da karatu a haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amin. Kamar da na faɗa, wanda da yake ganin wannan batu na cewa ma'aikin Allah ya iya karatu, ya iya rubutu, wato ƙaryata shari'a ne, to ba ƙaryata shari'a ba ne, ƙaryata jahilcinsa ne da shari'a. Ba shari'a muka ƙaryata ba, jahilcin wanda ya jahilci shari'ar muka ƙaryata. Shari'a ba taɓa cewa manzon Allah har bayan wahayi bai iya karatu, bai iya rubutu ba. Abin da shari'a ta ce, kafin wahayi manzon Allah bai iya karatu, bai iya rubutu ba. Dan haka kenan muka ce, muka faɗa abin da shari'a ta faɗa. Meye ma'anar abin da shari'u ya faɗa? Ma'anarsa, ashe bayan wahayi ya iya karatun, ya iya rubutu. Baya ga nassoshi Wanda suka zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nasi ƙwaya ɗaya kurin in na ja muku ya ishe ku cikin Bukhari. Kuma dama wannan mas'ala a yau ba yin ta zan yi filla filla ba, dan na yi ta a wannan makaranta ta Kitabu Shifa, ina jin wannan wajen aƙalla shine karo na uku da nake. Amma kuma ina daɗa duk sanda aka zo kan gabarta ina daɗa yin tishi, saboda mas'ala ce mai muhimmancin gaske a babin girman ma'aikin Allah da kare martaba da alƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma haƙiƙa ce wacce ba duk musulmi suka santa ba. Mafi yawan musulmi ma suna akan akasinta ne, sun tafi akan cewa yanda wanda suka jahilta suka jahilta cewa manzon Allah bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba har ya bar duniya. Ba ko haka ba ne. Abinda Al-Hafiz Abubakar Ibn Abi Shayba ya hakaitar, shi ma ba maganarsa bace, ga Mujahidu cewa sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama bai bar duniya ba sai da ya karatu ya yi rubutu. Ma mata Rasulullahi sallallahu alaihi sallama ko ma tufi Rasulullahi sallallahu alaihi sallama hatta kataba wa qara'a. Manzo Allah bai bar duniya ba har sai da ya rubuta abin rubuta da hannunsa kuma ya karanta abin rubutawa da bakinsa mai albarka. Gashi nan kuma a cikin Bukhari a babin sulhun Hudaybiya, inda aka zo sayyidina Rasulullahi da aka zo aka gama yarjejeniya da mushrikai, ya umarci Sayyidina Ali ya rubuta wannan yarjejeniya wacce aka yi tsakaninsa da mushrikan Makka. Aka zo farawa cewa wannan shine abinda Muhammadu Rasulullahi ya yarjejeniya da shi tsakaninsa da mutanen Makka cewa kaza kaza. Suna ganin Sayyidina Ali ya rubuta haka, hada ma qada Muhammadu Rasulullahi, sai suka ce a, suka ce tsaya, suka ce ai su ba su yadda shi Rasulullahi ba. Suka ce ai da sun yadda Rasulullahi ne, suka ce ai da ba za su yaƙe shi ba. Suka ce dan haka su ba su yadda a rubuta yarjejeniyar da lafazin ma qada Muhammadu Rasulullahi ba. Suka ce sai dai a rubuta hada ma qada Muhammadu ibn Abdullah. Sai na Rasulullahi ya ce ko kun yadda ko ba ku yadda ba, ko kun sani ko ba ku sani ba, ni bawan Allah ne ko manzan Allah ne. Ya ce Aliyu, shafe Muhammadu Rasulullah, rubuta Muhammadu ibn Abdullah. Sai na Ali ya ce wallahi la amhuka ya Rasulullah abadan. Sai na Ali ya ce wallahi har abada ni dai da hannuna Rasulullah ba zan kankare sifarka ta Muhammadu Rasulullah a rubuta tsoron sunanka. Sai na Rasulullahi fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alkitaba, ko ma cikin Bukhari. Sai ma'aikin Allah ya karɓi wannan takarda daga hannun Sayyidina Ali. Walaysa yahsunu yaktubu, ba a san manzon Allah ya iya rubutu ba, amma a ranar sai aka ga baƙon lamari, ba su san shi da iya rubutu ba. Amma a ranar da Sayyidina Ali ya wannan turjiya ya ce ba zai kankare Muhammadu Rasulullahi ba, kuma ya riga ya yi gaggawa ya yi rantsuwa, to ma'aikin Allah baya son ya sa shi kari. Sai ma'aikin Allah ya ce to ba ni, sai ya karɓi takardar. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alkitaba wa laysa yahsunu yaktubu fakataba. Da manzon Allah ya karɓi takardar daga hannun Sayyidina Ali, fakataba, sai manzon Allah ya rubuta ga abin da manzon Allah ya rubuta: hadha ma qada alaihi Muhammad ibn Abdullah. Ya rubuta wannan da hannunsa mai albarka. Yana nan Ibn Zinjawai ya ruwaito shi Darimi ya ruwaito shi, Bukhari ya ruwaito shi, Abu Awanata ya ruwaito shi, Ibn Hibban ya ruwaito shi, Baihaqi ya ruwaito shi, Bagawi ya ruwaito shi, da kuma sauran maruwaita sunnar manzon Allah. Amin. Suna nan fa nasoshin a cikin sunna fa tinjin fa wanda kai tsaye karar aka danganta ko ya rubuta ko ya karanta. Yanzu akwai inda sayyidina Rasulullahi yake faɗa yana cewa a daren da aka yi tafiyar dare da ni aka kai ni aljanna, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'aytu laylata usriya bi ala babil jannati maktuban as-sadaqatu bi ashri amsalha wal fardu bi 18. Manzo Allah ya ce da na shiga aljanna a ranar da aka yi tafiyar dare da ni har aljanna an shiga da ni. To a ƙofar aljanna sai na ga daga irin nasoshin da aka ƙawata aljanna da su, wannan mabayyana ta rahamar Ubangiji da falalarsa ga bayi, sai Allah ya sa a rubuta a ƙofar aljanna cewa duk aikin alkhairi guda ɗaya in an yi shi zan bayar da lada 10, wato in nafila ce. In kuma farilla ce aka yi, mafi ƙarancin abin da zan bayar, zan bayar da lada 18. Idan aikin nafila ne aka yi shi, to mafi ƙarancin abin da zan bayar, zan bayar da lada 10 akan dukkan aiki kyakkyawa na nafila. Akan kuma dukkan aiki kyakkyawa na farilla, mafi ƙarancin abin da zan bayar, zan bayar da lada 18. Sai na Rasulullah ya ce ra'aitu lailata usriya bi ala babil jannati maktuban, ra'aitu maktuban, ya ce ya gani a rubuce a ƙofar aljanna. Wanda bai iya karatu ba ya har zai gane abin da aka rubuta? Baya ga irin abubuwan da ya faɗa kuma wanda yake cewa ya gani an rubuta kuma a maƙyangyamar al'arshi, ya gani an rubuta a cikin aljanna, ya gani an rubuta a waje kaza, ya gani an rubuta a waje kaza, kamar wata yarjejeniya ma da ya taɓa sawa wasu ba'alin sahabbai da suka zo suka kawo ƙara gaban ma'aikin Allah bayan ya yi hukuncin da ya tsakaninsu, suka nemi to a rubuta musu a rubuce. Manzon Allah ya umarci wanda ya umarta ya rubuta, da ya rubuta ya miƙa shi abokin rigimar sai ce a shi wannan rubutun na je ka na yi ka ne, shi bai yadda da wannan rubutun ba. Sai ma'aikin Allah ya ce ku bani na gani. Sai ya karɓi takardar da aka rubuta ɗin. Sai ma'aikin Allah ya rubuta sai ya ce a ce wannan ai shine ainihin hukuncin da na zartar muku, shi aka rubuta. Bai iya karatu ba ya san abin da ya hukunta ɗin kenan. In ma za ka ce ai da mu'jiza ce ya san haka aka rubuta, to me hikimar da ya ce a bashi ya gani? Ai dan ya gani ne da idansa, harafi bayan harafi abin da Allah ya koya masa ya sanar da shi na rubutun. Inda mu'jiza zai gwada ya tantance daidai ne abin da aka rubuta ɗin ko ba daidai ba ne, ba zai ce a kawo takardar. Yana ba a kawo takardar ba zai ce a abin da aka rubuta haka yake ko. Amma sai ya ce ku bani na gani. Aka ba shi, sai ya karanta. Da ya karanta sai ya ce ai shine abin da na yanke hukunci. Kai hasali hatta ƙarshen rayuwarsa ma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi rubutun, ya rubuta hukunce-hukuncen zakka, asalin hukunce-hukuncen zakka daga rubutun manzan Allah ne. Ƙarshen rayuwarsa ya rubuta. Wannan a cikin garke za a fitar da guda biyar da menin wannan hukunce-hukuncen da fuka hawa suka bayar ba da baka aka ruwaita daga bakin manzan Allah ba, daga rubutun manzan Allah ne. Yana nan a cikin littafin sunna kuma. Kai kana cewa wai ko an rubuta ma, ai ba ni na rubuta ba. Ni ma ai tsakurwa nake daga abin da aka rubuta. Ai an hutar da ni, an hutar da kowa. Shehu Abul Walid al-Baji shi ya littafi musamman akan wannan. Tahqiqul madhhab fi annahu sallallahu alaihi wa sallama kataba. Ban fito muku da shi ba? To, To Allah taimake ni na fito da shi. Zan fito da shi insha Allah. Amin. To na tsakuro muku daga ciki, kuma na tsakuro daga tekun sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To a nan ɗaya hujjar da suke kafawa. Mun yi magana akan alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiy al-ummiya. Mun gama da wannan. Hadisi suna fakewa da hadisi, ai manzon Allah ya ce inna ma nahnu ummatun ummiyatun la naktubu wa la nahsubu. Ya ce mu al'umma ce wacce wato take bata iya karatu ba, bata iya rubutu ba, da haka mu ba ma karatu ba ma rubutu, ko ba ma wato hisabi irin na malaman hisabi. La naktubu wa la nahsubu, ba ma rubutu ba kuma ma lissafi na kalanda. To wannan wato kwamɓale ne babba ga wanda zai ja wannan hadisin ya kore rubutu, ba ma ga manzon Allah ba, ga mu kanmu ummatu Muhammad. Wannan duk wanda zai ja muku wannan ya kafa hujja da shi akan rashin rubutu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin wannan misali da Allah yake bayarwa kama misalil himari ya hamilu asfara. Da ma ya ja bakinsa ya shiru da asirinsa ya rufu, amma ya gama yi wa kansa kwai wanda duk ya wannan istidlal. Ma'aikin Allah babu daɗi babu rage a wannan hadisi, sayyidina Rasulullahi yana faɗar hali da yanayin da al'ummarsa take a daidai lokacin da yake wannan bayani. Labari yake bamu na yanda al'ummarsa suke, waɗanda suke kewaye da shi a daidai wannan lokacin da yake maganar, mafi yawancinsu ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, bare ma su san ilimin lissafi na kalanda. Shi ne abin da manzan Allah ke ba wai yana korewa ne ga gaba ɗayan al'umma ba. Ai hatta a lokacin da manzan Allah yake wannan bayanin, ai yana nufin mafi yawancinsu ne, amma hatta a lokacin ai akwai waɗanda sun iya karatun, sun iya rubutun, sun iya hisabun, kuma a cikin al'ummar tasu suke. In ba haka ba, ashe kenan ba a rubuta alƙur'ani a zamanin manzon Allah ba. In dai inna ma nahnu ummatun ummiyatun la naktubu wa la nahsubu, in yanda jahilan suke to haka manzon Allah yake nufi, to ashe kenan ba aya guda da aka rubuta ta alƙur'ani a zamanin manzon Allah. Tunda in ya zama gaba ɗaya ummatun ummiyatun la naktubu, to ta yaya aka samu katiban alƙur'ani? Eh, hajjerantuwa ake, wane marubucin alƙur'ani ne, wane marubucin alƙur'ani ne, wane. To ina kuma inna ma nahnu ummatun ummiyatun la naktubu? Shi ne rubutun alƙur'anin ba cikin al'umma yake ba kenan? To jingine wannan. Mu yanzu da yanzu a wajen nan wanda bai iya karatun ba, bai iya rubutun ba, shi za a nuna, sai dai a tsinta a nan. Amma mafi yawancin ku duk kowa ya iya karatu, ya iya rubutu a nan. To yanzu mu shi kenan mu ba daga ummatu Muhammadin muke ba? To ga hadisi an ce ya ce inna ma nahnu ummatun ummiyatun la naktubu wa la nahsubu, kuma nan duk kuna rubutu. Ba'alin kuma ya hasubu, hisabin kun iya shi, ba'ali sun iya a nan. In baka iya ba wani ya iya. Na zo ma koya ni na manta. An daina ta nake a yanzu ne ma ke ci da? Eh? A to ai ba za ka ce an daina yin sa. A yanzu yake ci da, yanzu yake tashi. A ashe baka san dawan garin ba malam. Amin. To ma'aikin Allah yana faɗa ne mafi yawan musulmi a lokacinsa ummiyai ne, mafi yawa. Ai saboda ƙarancin masu rubutun ya zama hatta in an je fagen yaƙi aka ribato mushrikai, In an tashi ɗora musu fansa, ma'aikin Allah ya sanya ba kurin kuɗi ake karɓa ma, kafin ma kuɗi, wanda duk ya iya rubutu a cikin mushrikai, to za a ba shi fansar kansa da sharaɗin ya koya wa musulmi rubutu. Saboda mafi yawan musulmin ba su iya karatun ba, ba su iya rubutun ba. Don haka ma manzo Allah ya ɓullo da wannan hikima, saboda ya koyar da mafi yawan musulmi su iya karatu, su iya rubutu. In an ribato mushrikin da ya iya karatun, ya iya rubutun, sai manzo Allah ya ce to kai ba a buƙatar sisin kowa daga hannunka. Abin da muke so kurin za ka zo na waje guda ka koya wa wasu jama'a na musulmi yadda ake karatu da rubutu. In yayi haka shikenan ya zama ɗa, ya ƴantu. Eh. To da haka wannan ga mu kanmu al'ummar manzon Allah bai zama hujja akan cewa ba mu iya rubutu ba ko rubutu haramun ne a haƙƙinmu, bare kuma ya zama a haƙƙin ma'aikin Allah. Sannan akwai masu cewa in muka ce manzon Allah ya iya rubutu, to ai mun ruguza wata babbar mu'jiza daga mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kasancewar manzon Allah, Allah ya kira shi da alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya, ai wannan ummiyancin ma ga manzon Allah ai mu'jiza ne. To don haka a yayin da muka ce manzon Allah ya iya rubutu, ya iya karatu, to ai mun baje wannan mu'jizar ta manzon Allah. To shi ma wannan kwamfala ne babba. Rashin karatu da rubutu a haƙƙin manzon Allah ba shi ne mu'jiza ba. Ba shi ne mu'jiza ba. Kuma ba zai taɓa zama mu'jiza ba ko ga waye. Rashin iya karatu da rubutu, ga yamanta yadda za a yi kurin dan ba a iya karatu ba, ba a iya rubutu ba, wannan ya zama mu'jiza. A in har mu'jiza ne rashin iya karatu da rubutu a zamanin manzon Allah din, mutum dubu nawa ne wanda ba su iya karatun ba, ba su iya rubutun ba? Duk su ma mu'jiza suka yi? Aibi ne ma a haƙƙin su ai. Na kashe rashin iya karatu da rubutu akan kansa ba shine mu'jiza. Ilimi ya ɓarko, baƙin ilimai waɗanda gangaren ɗin malamai ma sun kere su, sun fi ƙarfinsu, a ce kuma wannan iliman da sun fi ƙarfin karab da masana ma, amma ga wanda ba a taɓa saninsa da ya taɓa rubutu ko ya taɓa karatu ba, kuma ga wannan ilimin ya ɓarko ta hannunsa. Wannan ilimin da ya ɓarko ta hannunsa a lokacin da baya karatu baya rubutu shine mu'jiza. Ba wai mujarradin rashin karatun da rashin rubutu, a irin ilimin da Allah ya ɓarko da su ta hannunsa a halin baya karatun baya. Shi ne al-Imam al-Busiri ke faɗa: kafaka bil ummi bil ilmi fil ummi mu'jizata fil jahiliyyati wat ta'dibi fil yutmi. Ya ishe ka mu'jiza ka samu zallar ilimi ya ɓarko, ya ɓuɓɓugo, ya fito daga hannun wanda bai taɓa karatu ba, bai taɓa rubutu ba, kuma a zamanin jahiliya. Kaji ba, wanda bai iya karatun ba, bai iya rubutun ba ma, ba na wannan lokacin ba, ba lokacin da za ka ce ma ai an waye, ilimin ma ya daɗa zama gama gari, ko ba kai karatun ba, ba kai rubutun ba, wasu abubuwan na bayanan ilimin ka a to zamanin jahiliya ma ake magana. Zamanin da kafin ma ka tsinci malami a cikin al'ummar a ce wane masani ne, sai ka tona. Ba irin wannan zamanin Allah ya zaɓi bawan da kafin ya saukar masa da wahayi bai taɓa rubutu, bai taɓa karatu ba, ya ɓarke masa da tekun ilimi, sai ga ilimi ya ɓarko ta hannunsa. Busiri ce wannan ya ishe ka mu'jiza. Ka ga ba rashin karatun da rubutun ne mu'jiza ba, ɓarkowar waɗannan iliman daga wanda bai yi karatun ba, bai yi rubutun ba, shi ne mu'jiza. Kuma ya ishe ka mu'jiza har wa yau a ce wanda yake maraya, ba uwa ba uba, haka ya taso. Al'ada duk ɗan da ya taso a irin wannan yanayin galiban ba kasafai yakan zama kyantsatsi ba, saboda yakan zama mara galihu, tarbiyyarsa tana shiga cikin haɗari. Amma sai ga wanda Allah ya taso da shi ba uwan ba uban, Tsantsar maraya, amma ya fi kowa ladabi, ya fi kowa kyan hali, ya fi kowa kintsuwa, ya fi kowa nagarta. Wannan ita ma mu'jiza ce mai zaman kanta. Ga halin maraici, amma kuma ga nagarta, ga ladabi, ga kyan hali, ga kyan ɗabi'a. Duk 'yan gatan sai dai su zo wajensu su koyi halayen kirki. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin. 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 Da haka a taƙaice, kamar da na faɗa, zan isu da 'yar wannan dajiya akan abin da Shehu Hafaji ya kawo a nan na bayanan shi Alhafiz Ibn Hajarin Al-Asqalani. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya gafarta musu, ya gafarta mana a cikin albarkacinsu.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم.
To wannan fa duk mun biyo ne ta layin ƙoƙarin hatta a babin asbabu, wato mu tabbatar da abin da ya zama shine mafi daraja, shine mafi ɗaukaka, shine mafi kamala a tare da Sayyidina Rasulullah. Ai da asibanta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa wato tun daga aiko shi har ya bar duniya bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, da kuma asibanta da cewa a'a, bayan an saukar da wahayi gare shi ya iya karatu, ya iya rubutu, Allah ya koya masa karatun, ya koya masa rubutun, wanne ne zai fi cika martabarsa da darajarsa? A tabbatar da iyawar tasa. Amma in muka komo shi akan kansa, sai na Rasulullahi ma mawadaci ne ga barin karatun da rubutu. Maza Allah ba shi da buƙatar ya iya rubutu ko iya karatu. Da rubutun da rashinsa, da karatun da rashinsa, duk uwa su ɗaya ubansu ɗaya a wajen manzan Allah. Ba shi da buƙata. Da karatu da rubutu su akan kansu ba su ne ilimi ba, tsani ne zuwa ga ilimi, amma su akan kansu ba su ne ilimin ba. Za ka samu mutum gwanin rubutu, ya fi kowa iya rubutu, amma a mizanin ilimi jahili ne fitik. Za ka iya samun mutum gwanin iya karatun, raɗau zai iya jawo abin da aka rubuta ɗin, rau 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 rau, abin da aka rubuta ba, amma in ka sa shi a ma'aunin ilimi, jahili ne cikakke. To don haka da karatu da rubutu ba su ne ilimi ba, tsani ne zuwa ga ilimin. Ba kuma kowa ya taka wannan tsanin Allah yake ba shi nasarar ya kai ga ilimin ba. Mutane da dama sun taka tsanin, sun iya karatun, sun iya rubutun, amma ba su zama malamai ba, ba su da ilimi. To don haka kaga wato wasiɗa ce, ko ka ce wasila ce, ko ka ce ala ce ta ilimi, amma ba su ne haƙiƙar ilimin ba. Da haka me abin nema? Abin nema ba iya karatun ba, ba iya rubutun shi ne abin nema ba, ilimin. Abin da da karatun da rubutun yake kaiwa zuwa gare shi shine ainihin abin nema, ba shi ainihin wato karatun ba, ba ainihin rubutun ba. Kamar kuɗi ne, kuɗi su a kan kansu ba su da wani amfani. Kuɗi a kan kansa da shi da takardar tsire ba shi da wani bambanci. In kana jin yunwa, in akwai miliyan 1 aljihunka, ba za ka ji ka koshi ba. In kana jin ƙishirwa, in akwai miliyan 100 aljihunka, ba za ka ji ka koshi ba. In ba ka da lafiya, akwai dala miliyan 1 aljihunka, ba za ka ji ta ware ma ciwon kai ko mura. Tsani ne, ba za su zama masu amfani ba sai ka rabu da su, sai sun bar ka za su yi amfani. Kuɗi suna tare da kai ba su taɓa yin amfani ba, ba za su yi amfani ba sai sun rabu da kai. Amma in ka riƙe abinka ka ce ba za su rabu da kai ba, to har abada ba za ta taɓa amfani. Kana jin ƙishirwa, sai ka ɗauko ₦100, sai ka sau fiye wata, In ka sha sai ka ji ka ƙoshi. Kaga sai da ka rabu da ɗarin nan sannan ka kai ga manufarka. Amma da ka riƙe wannan ɗarin sai dai kai ta zama da ƙishirwarka. To misalin kuɗi, misalin karatu da rubutu. Irin yadda kuɗi suke tsani ga cimma biyan buƙatu na ɗan adam, irin waɗanda za su iya biya ɗin. To haka karatu da rubutu suke tsani ne zuwa ga cimma buƙatar ɗan adam ta samun ilimi. To sai na Rasulullahi Allah ya kwarara masa ilimin, Allah ya kwankwaɗa masa, Allah ya ba shi ilimin kafin karatun, kafin rubutun, ba karatun ba rubutun, amma an zazzaga masa gaba ɗayan ilimin. Don hatta bayan an koya masa karatun da rubutun, ba wani abu wanda ta kan karatu da rubutu ya san shi. Duk ilimin da Allah ya zazzaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an zazzaga masa shine ba ta kan rubutu ba, ba ta kan karatu ba. Kai tsaye aka bashi. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. To me buƙatar wanda aka riga aka gama kwankwaɗa masa ilimi, wanda da na farko da na ƙarshe da ɗan adam da mala'ika da aljani ba ba su nukuɗa ta irin ilimin da aka kwarara masa ba? To me zai karatu? Me zai da karatu? Ya karanta me? Me zai da rubutu? Ya rubuta me? Ai an makara. Da karatu da rubutu a haƙƙin ma'aikin Allah sun makara. Inda karatun da rubutun za su kai tuni ya kai. Kuma a cikin kaiwar tasa ya kai inda babu wani makhluki da ya taɓa kaiwa. An ba shi ilimin da ba a taɓa ba wani makhluki ba. To yayi karatu, ya karanta, yayi rubutu, ya rubuta me? Da haka Amirul Jeshi in ya tashi fassara mana annabi'ul ummiyu, abin da malai yake fassarawa annabi mai takama da wahayi. Annabi mai takama da wahayi. Annabi mai takama da wahayi, in ji Amirul Jeshi. Allah ya saka masa alheri. Allah ya ba mu albarkacin sa.
كما أرسلنا فيكم رسولا منهم الآية.
أمانا من الأهوال يا خير عالم، أجب لي سؤالي يا طبيبي وحاكمي، أجرني من النيران يا خير راحم، وصل على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما إذا أمره شطا. اللهم من الله جامعا وجامعة بتاج الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل.